Wannan saboda natsuwan malamai da bibiya har suka iya gano yanayin surori a kowace sura. To wannan ya amsa sunan babin da al-Imam Bukhari yayi, idza tawwala al-imam wa kana lirrajuli hajatun fa kharaja fa salla. Fa kharaja, ya fita daga sahu ya je sallar shi kadai. To tunda manzo Allah bai zarge shi ba, wannan yake nuna cewa ya juzu kenan, ya juzu. Inda a ce la ya juzu, da manzo Allah ya zarge shi, ya ce ba a haka. Kuma fa a wata ruwaya aka ce to kai me kaje ka karanta? Ya ce Fatiha kawai ne, Fatiha kawai a duk rakawoyin. Da wannan suka ce ya juzu kenan kai da Fatiha. Amma suka ce a'a, sai ka yi sahawi in ka yi shi da abin nan. Babu takfifil imami fil qira'ati wa itmamin ruku'i was sujudi. Ga babin da zai mana bayani akan takfifil imami fil qiyam, liman ya takaita tsayuwa in yana ba da sallah, kar ya tsawaita wurin tsayuwan shi. Amma fa tare da haka itmamin ruku'i was sujud, a cika ruku'u da sujada. Baka tsayu da yawa ba, amma ruku'unka ka cika, sujudanka ma ka cika. Ka cika ruku'u, ka cika sujada. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا إسماعيل قال سمعت قيسا قال أخبرني أبو مسعود أن رجلا قال والله يا رسول الله إني لأتأخر عن صلاة الغداة من أجل فلان مما يطيل بنا. Ya zo gaban manzan Allah sassa ya ce wallahi ya manzan Allah, mun ji a baya hukuncin rantsuwa don ƙarfafa magana babu laifi. A magananka ka ƙarfafa da wallahi babu laifi, babu laifi. Wani ya ce laifi ne, wannan yana nuna wai ƙarya kake, ba haka ba ne. Manzan Allah yana faɗi wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, wallahi ya faɗi kaza, wannan babu laifi. Ƙarfafa magana ce da rantsuwa, wannan ba laifi ba ne. Allah ma yana yawan yin wannan, don shi yana rantsuwa da abin da ya so, ya ce wattini wa shamsu wal laili wad duha, duk wannan rantsuwa ne Allah yake yi da wannan. Wannan wawu wawul qasmi ne. Sai yake cewa ni ya manzan Allah, inni la ata'akkaru an salatil ghada, ina jinkiri a sallan subahi, bana ma zuwa sallan subahi akan lokaci. Me yasa? Min ajli fulani, saboda wane, mimma yutilu bina. Ya kawo gulman shi ne? Gulman wani ya kawo, gulman limamin ya kawo? Domin kun ce baya halatta a faɗi sunan wani ko a kai labarin wani. In kai haka ka yi gulman shi ne.
Labarin wancan ma da ya fita sallah.
Ga wancan ma da ya fita sallah ai shi ma an kawo kukan shi. Dole ne ka yarda cewa akwai wuri shida da ya halatta ka faɗi sunan mutum kana kai ƙaran shi, ko kuma kana ba da bayani game da halin shi ko sha'anin shi. Inda aka tambaye ka shaida, ai ba za ka ɓoye ba, za ka faɗa ka cewa da kaza. Za ka faɗa, wannan ba gulman shi ba ne. Haka ne inda ka kai ƙara, za ka faɗi sunan mutum ka ce na kaza, kana ƙaran shi. Shi kuma in ya ji ba zai so ba ai. Tarifin giba na cewa an tazkura akhaka bima yakrahu wa huwa ghaib, ka ambaci dan uwanka da abin da bai so a inda bai nan. To nan kuma ya cika wannan su. Haka nan wanda yake taimakon banna, wanda yake taimakon banna shi ma zaka ambace shi domin ka nuna wa mutane akwai banna tare da shi. To wannan gaban ne su ba a so, sauran ana iya karɓa, amma wannan sai a ce addini ya ba kowa yanci abin da yake so, ba gaskiya ba ne. In addini ya ba kowa yanci abin da yake so, ai shi kenan. Kuma me amfanin ka so mu kashi 73? Kullu hafin nari, ai kullu hafil janna kuma kenan. Ce kullu hafil janna, amma aka ce kullu hafin nari illa wahida.
To kenan dole ne wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, sai mun yi ƙoƙarin gano ta don mu tsaya a kanta kuma mu gudan mu waɗancan hanyoyi. Shi yasa muhadarar mu za ta gudana insha Allah akan wannan babin rana ita yau, rana ita yau insha Allah akan wannan babin. Wala tattabi sabilal mufsidin, kar ka bi hanyar mabannata, shine taken muhadarar insha Allah. Fama ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mau'izatin ashadda ghadaban minhu yawma id. Da na kai kukan nan gaban Annabi, ban taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wa'azi yana fushi kamar wannan ranan ba. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wa'azin shi yana fushi, yayi jan idanu, ya daga murya kaman yana ma rundunan yaƙi jawabi. Wata rana haka yake wa'azi idan yana tsoratar da musulmi daga wani abu na laifi. Don haka ba laifi ba ne yin haka, koyi ne da Annabi. Sun maƙala inna minkum munaffirin, inna minkum munaffirin, lalle daga cikinku akwai masu kora mutane, kun kore su daga sallah. Kenan sai kai sallah daidai da la'akari da adafin nas. Da ya tura gwamnoni ko du'at, saɓanin malamai a kai, wasu ce a matsayin gwamnoni haka man, wasu ce a matsayin kawai masu wa'azi zuwa Yaman. Sai ya nuna musu mene? Su yi koyi da adafihim, su yi koyi da mafi raunin mutane, tunda za su je ne ƙaunin min ahlil kitabi, Kiristoci ne a wancan lokaci da Yahudawa. Sai ce to in ka je za ka musu wa'azi, farkon wa'azinka akan an yi wahidullah. Kun ji farkon wa'azin muwahidai, farkon wa'azin Ahlus sunna, farkon wa'azin mutanen Allah shine tauhidi. Ya za a ce ga mai wa'azi amma shi dai ba zai magana kan tauhidi ba? To akan me yake wa'azi? Wai akan gyaran auratayya da kyautata wa makwabta da kyawawan ɗabi'u, wai kullum akan wannan ne su wa'azinsu. Babin da ba a saɓani a ciki, wai wannan wata hikima ce irin tasu. Idan waɗannan hikimomin su suka zauna, ai an cuci tauhidi, saboda tauhidi ba za a san shi ba kenan. Kuma da shi za a yi maka tambayoyin kabari guda uku, dukka tambayoyin daga tauhidi suke. Babu ɗaya da zai zo daga Arabiya, ko ɗaya da zai zo daga tarihi, ko ɗaya da zai, ba wanda zai zo daga komai. Dukkaninsu za su zo ne daga tauhidi kawai. Wato dukkaninsu tauhidi ne ake gaya wa mutane: wane ne Ubangijinka, wane ne annabinka, menene addininka? Duka waɗannan daga tauhidi ne. Don haka dole ne ka tsare su. Kuma ga tambayoyin an sake su, kowa ya san amsa. Man rabbuk, ma za ta ƙulu fi hadha rajul alladhi bu'itha fikum, a wata ruwayan ko man nabiyyuk, ma dinuk. An saki tambayoyin kowa ya sani, amma ga tambayoyin an sani kuma an san amsansu. A hakan kuma za a faɗi, agalabin mutane faɗuwa za su yi, kaɗan ne za su ci. Wannan abin yana da ban mamaki da ɗaura kai, amma mu roƙi Allah kawai dacewa. Allah ya datar da mu, ya tabbatar da diga digin mu wurin amsa tambaya. A duk sanda aka yi janaza aka binne mamaci, Annabi sallama ya ce was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku tsaya ku roƙan mishi tabbata, domin yanzu ake tambaye shi, ba an jima ba, sai kun koma gida ba fa, yanzu ake tambaye shi. Me rai zai dawo mai da ran shi, ya mishi tambayoyi. Allah ka ba mai amsa. In yau kana da jarabawa, ka riƙa zillimi kenan fa. Gobe kana da jarabawa gobe, yau ka riƙa zillimi kenan, me da me zai fito, ya zan amsa wannan, in na faɗi fa me zai faru? Ka riƙa zillimi kenan kai kadai. To ga wannan babban jarabawa, wannan in ka faɗi fa nan me za ka yi a duniya? In ka faɗi sai dai ka maimaita shekara. Tsananin fa kenan.
In ma ba a maimaita shekaran ba, a kore ka daga makaranta, sai ka kuma je ka sake daga farko. Tsananin kenan. Wannan kuwa Allah ya gaya mana in sun ce rabbi irji'un, ya Allah komo da ni duniya, Allah zai ce kalla, ba zai yi ba. A inda ma huwa kalima huwa qailuha, kalma ce kawai in ya faɗe ta za ta tabbata, amma wai a koma da su ba zai yi ba. Kuma ko da an dawo da su ɗin, Allah ya ba mu labari cewa haka nan dai la'adu limanuhu anhu, ƙa'ida ce, abin da aka hana su za su sake maimaitawa. Ba za ka iya ci fiye da abin da ka ci ba. Ƙaddara ta riga fata, in ji bahaushe. Shi yasa sai muna haɗa da addu'a, sai muna haɗa da addu'a. Haka nan za mu tafi. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yadda muka zo ɗaiɗai, yau an yi haihuwa a can gidan, gobe an yi a can, da safe kuma a can. Haka nan mutuwa ma an yi a can, gobe can, da safe ma a can. Ɗaiɗai ɗaiɗai aka zo, ɗaiɗai ɗaiɗai za a tafi. Sai dai na ƙarshe-ƙarshen rayuwa sai a yi musu busa gaba ɗaya a tafi. Amma tana tsayuwa ne akan ashirarun mutane, akan mafi sharrin mutane, domin lokacin ba ambatan Allah. Duniya ta ci gaban da ba ambatan Allah, kuma ba ambatan Allah a lokacin. A nan za a yi musu sa'a, a nan za a yi busan ƙaho duk su mace. Wallahu musta'an. To nan inna minkum munaffirin, annabi sassan yayi fushi ya ce a cikin ku akwai masu kora mutane. Fa ayyukum ma salla bin nasi, duk wanda yake a cikin ku zai yi sallah ga mutane, falyatajawwaz, ya ƙoƙari ya takaita sallan nan, fa inna fihim ad-da'ifa wal kabira wa dhal haja, domin a cikin mutane akwai waɗanda suke masu rauni, tsofaffi, ko masu rauni marasa lafiya, ko masu rauni ta gefen ba su iya daɗewa a sallah, ko ma ta yaya raunin. Wal kabira, akwai masu shekaru da yawa, wa zalhaja, akwai ma'abocin buƙata kamar wannan mutum. Wasu ce sunan shi Hiram, shi manomi ne, ya kosa ya je ya shayar da dabinon shi, ko ya fito daga shayar da dabino ya gaji, ya zo sallar isha'i, kuma an yanko suratul baqara, sai ya kasa daure ya yanke sallah ya je baya ya yi sallar shi shi kadai da fatiha kawai. Masha Allah, Allahumma sayyiban nafi'a. Babu idza salla li nafsihi, in lokaci yayi ku dakatar da mu. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu idza salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Babin da zai gaya mana idan mutum zai sallah shi kadai ne ya tsawaita yadda ya so. Masha Allah, daɗin musulunci kenan. Ka tsawaita yadda ka so. Ka ƙura wasa haddanka gaba ɗaya. Ka karanta baƙara, ka yi Ali Imrana, ka so ka yi nisa'i duk a raka ɗaya in kana so. Kai ta yin sallanka yadda ka so tun da kai kaɗai ne. Annabi sallama haka yake yi, da yake sallan shi sai ya ga su Anas da waɗannan sun taho sun jona sallah da shi. Suna ganin an jona, yana jin su cewa sun jona sallah da shi, sai ya yanke ya riƙa takaitawa. Sai yanke ya riƙa takaitawa kawai, sai ya zamo baya tsawaita sallan kuma. Shine babu idza salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة. Kana jin wannan isnadin ka san inda zai kwana dama. Ya kamata zuwa yanzu ku riƙe isnadin inda zai sauka a gidan Aisha, da isnadin da zai sauka gidan Abdullahi dan Umar, da isnadin da zai sauka gidan Abu Huraira. Ya kamata a ce nan yanzu sai kowa ya ba mu isnadi ɗaya wanda zai sauka gidan ɗaya daga waɗannan kafin ya fita daga masallacin nan.
Har da wannan ma ƙwarai ko ya kamata.
Ba kuna da wannan ƙaramin littafin ba da muka yi magana kwanaki? Zai taimaka sosai, zai taimaka sosai. Littafin Ibn Kasir,
Shamsuddin Zahabi.
Zahabi.
Hafiz Zahabi.